Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu mai taken Daga Taurarinmu. Shirin Daga Taurarinmu shiri ne da yake zayyano tarihin fitattun mawaƙa da 'yan fim. Za mu fara ne da takaitaccen tarihin fitacciyar jaruma wato Fati Washa a wannan lokaci. Fatima Abdullahi Washa, kamar yadda asalin sunanta yake, ita ba baƙuwa ba ce a harkar fim ɗin Hausa, don kuwa ta fito a fina-finai da dama inda ta yi fice a duniya, wanda duk wani mai kallon fim ɗin Hausa ya san jarumar. Jama'a sun fi saninta da Washa ko Fati Washa, wato ainihin sunan mahaifinta ya ɓace. Jarumar tana cin lokacinta a yanzu, domin ko idan za a yi lissafi na goman farko dole za a sako da ita. A cikin fina-finai biyar da za ka samu sun fito, za ka iya ganin ta a fina-finai uku daga ciki ko kuma in ce huɗu. Ga kaɗan daga cikin jerin fina-finan da wannan jaruma ta yi. Akwai fim ɗin Ya Daga Allah wanda ta yi a shekarar 2014, 'Yar Tasha ta yi a shekarar 2015, Washa ta fito a fim ɗin Ana Wata Ga Wata a shekarar 2015 shi ma, sannan ta fito a manya-manyan fina-finai kamar su Mijin Biza, Hindu, Dangin Miji, Matar Wani da dai sauransu. Akwai jita-jita da take yawo a kan jarumar tana soyayya da jarumi Adam A. Zango, duk da dai ba su fito fili sun tabbatar ko sun karyata hakan ba. Amma a zahiri kowa ya yarda Fati Washa ta fi kowace jaruma kusa da Adam A. Zango, domin tun daga fim ɗin Sarki har yanzu suna tare. Washa ba ruwanta da faɗa da kowa, domin tun da take ba a taɓa jinta da wani ko wata suna rigima ko jan faɗa ba. Masu sauraronmu, a daidai nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu, mun gode.